الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu a kan wannan dandali mai albarka na Sautu Sunna Europe, barkanmu da wannan lokaci, wannan rana mai albarka, rana na Juma'a. Mun saba kawo muku fassarar huɗuba da muka yi da harshen Larabci zuwa harshen Hausa. An ɗan kwana biyu ba a ji mu ba saboda wasu dalilai da kuma wasu lalurori da suka hana mu. To yau cikin rahamar Ubangiji Allah ba mu dama, yau abin da muka yi huɗuba a kai shine mahimmancin addu'a, musamman wani addu'a ne wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin wannan addu'a. Kuma wannan addu'an akwai fa'idoji da ma'anoni masu girman gaske wanda ya kamata a ce duk musulmi ya san su da kyau kuma ya kiyaye su. Na farko shine abin da ya kamata mu lura, hadisin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda ya rawaito, wanda lalle yake cewa lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya kasance yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Zan maimaita: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Me wannan hadisi yake nufi? Wannan addu'a ne wanda Annabi yake cewa, ya Ubangiji, ina roƙonka shiriya da kuma tsoron Allah da kuma kamun kai, kamewa, da kuma wadata. To, wa'annan abubuwa guda huɗu da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata yake roƙon Allah a kansu a cikin wannan addu'a kuma cikin wannan hadisi, to ya zo ne a cikin littafin nan na Riyadu Salihin na, yani wanda ya zo a cikin babi na attaqwa, na tsoron Allah. Kuma idan mun lura da wannan addu'a, yana da alaka na zahiri da ainihin wannan hadisin da ko mu ce wannan addu'a. ‘Yan uwa masu albarka, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Ubangijinsa da wannan addu'a, yana neman Allah ya ƙara masa jin tsoron Allah. Kuma yanayin zancen yadda ya zo yana nuna cewa Annabi ya kasance yana dawwama yana maimaita wannan addu'an ko da yaushe. Saboda haka, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani da Allah ke ba mu labari game da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, inda Allah ya ce: "Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka." Shi Annabi Ismail ya kasance yana umurtan danginsa da su yawaita yin sallah kuma su yawaita fidda zakka. Sai muka fahimci ba wai sau ɗaya ba ne ya umarci iyalansa ko danginsa, ya kasance yana maimaitawa ne ko da yaushe. Saboda haka, haka kuma yanayin yadda lafazin ya zo a cikin ainihin wannan hadisin, Annabi cewa: "Allahumma inni as'aluka", ma'ana ina roƙonka. To wannan na nuna cewa fi'ili ne na mudari wanda ke nuna cewa Annabi ya kasance yana maimaita wannan addu'a ko da yaushe. ‘Yan uwa masu albarka, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya fi kowa daga cikin al'umma baki ɗaya, ya fi kowa jin tsoron Allah, kuma ya fi kowa shiriya, sa'an nan kuma shi ne mafi kamun kai da ainihin kame mutuncinsa fiye da kowa, da kuma ya wadatu wadata na zuci fiye da kowa. Amma duk da haka yana yawaita karanta wannan addu'a. To wannan ke nuna mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya tabbatar masa da wannan abubuwa. Wannan ke nuna cewa sauran mutane ya kamata, sun fi kamata ma su mai da hankali akan wannan addu'a, suna yawaita shi ko da yaushe. Saboda mun ga matsayin Annabi yadda yake, amma duk da haka yana roƙon Allah wa'annan abubuwa guda huɗu saboda mahimmancinsu, kuma yana maimaita su ko da yaushe. Ashe mu ne da laifuffukanmu suka yi yawa, ya kamata muna yawaita wannan addu'a da sauran addu'o'i ma baki ɗaya. Saboda haka Annabi yana yi ne saboda ya koyar da mu, mu yi koyi da shi, mu ci amfanin wannan addu'a. ‘Yan uwa masu albarka, ya'ani idan mun lura, yana daga cikin sababi na samun tsoron Allah wanda muke magana a kai a cikin wannan addu'a shine mene? Kowane bawa ya kamata ya gane duk matsayinka, duk ƙoƙarinka wajen ibada, duk ƙwaƙwalwan da Allah baka ko fahimta da basira, to ka sani da duk wani kwaɗayin da kake da shi na ka ga cewa ka yi abu yadda ya kamata, abin da ya kamata duk musulmi ya sani shine dace, wanda ya dace a kan abu shine wanda Allah ya yi masa dace. Saboda haka ba zai yiwu ba wani ɗan adam ya kai wani matsayi na kamala sai dai ya nemi taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah shi ke ba da baiwa ga wanda yake so, ga wanda ya ga dama. Kuma babu wani abin da zai yiwu a rayuwar duniyan nan karkab, kowane irin abu ne, sai abin da Allah ya sauwaƙe, abin da Allah ya ga dama. Saboda haka ya kamata mu gane cewa duk wani ɗan adam da ke rayuwa a wannan doron ƙasa ya san cewa kowane irin abu yake nema ba zai taɓa samu ba, wannan abun kaɗan ne ko mai yawa ne, sai abin da Allah ya ƙaddara cewa zai samu. Saboda haka ya kamata duk wanda ke da buƙata na rayuwar duniya ko abin da ya shafi lahira, to ya karkata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda komai ke hannunsa, ya nema daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, cikin wannan hadisi an ambaci Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. An ambaci arziki koko wadata. Me ake nufi da wannan? Abin da ake nufi da shi shine ghinan nafs, wadata na ainihin zuci, wadatan zuci. Ya zamanto mutum babu wani da yake kai ƙaransa, yake kai buƙatarsa a wurinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai wani ɗan adam ba, ko wani ƙato, ko wani mai boka, ko wani mai sihiri, ko wani waliyi, ko wani shehi, ko wani makamancin haka. A'a, idan mutum ya tashi neman taimako, yana nema ne a wurin Allah. Idan ya tashi roƙo, zai ɗaga hannu ya roki Allah kai tsaye, saboda haka Allah ya ce. Saboda haka duk wanda ya samu wannan, to ya samu wadata na zuci, kuma hakan ya tabbata cewa ya wadatu ga sauran mutane baki ɗaya. Wa'annan ababa da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah a kansu, ba wasu abubuwa ba ne da Allah ya ja hankalinmu ya kushe akan ababa marasa kyau, kamar irin halin da wasu suke ciki, suke ta bin duniya a nan rayuwarmu ta duniya, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani inda Allah ke ce alhakumut takathur, ai yawan alfahari da dukiya da dangi ya sa kun hallaka, kun shagala ga barin ibada. Ba su Annabi yake nema ba, a'a, Annabi na neman kamaliyat, yani yana neman haqa'iq al'umur, abubuwan da suke cikakku, mafi amfanu kuma mafi alkhairi. Saboda haka, kamar yadda ya zo cikin hadisin da na karanta muku, shine Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. To me ake nufi da huda? Huda shine shiriya. Kana roƙon Allah shiriya. Shiriya kuma ya zo mana ne ta hanyar annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai annabi kana shiryar da mutane, ka kama hannunsu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ma'ana duk wanda ya bi abin da ka zo da shi, Kur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai kai zuwa ga ainihin zai shiryu kuma zai samu shiriya zuwa ga hanya madaidaiciya. ‘Yan uwa masu albarka, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin a saukan masa da wahayi, ba abin da annabi ya sani game da ainihin abubuwan da ya'ani suke da mahimmanci ta ɓangaren addini ko wani zancen shari'a, sai dai abin da Allah ya bayyana masa, yani kamar yadda Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani bayan da Allah masa wahayi, inda Allah ke cewa wa wajadaka dalan fahada, mun same ka baka kan shiriya, sai muka shiryar da kai, ma'ana muka sa ka kan hanya madaidaici, muka baka annabci, muka fifita ka akan halittu baki ɗaya. Sai a wata ayar kuma Allah na cewa ma kunta tadri mal kitab walal iman, baka kasance ka san wani abu game da ainihin Kur'ani ba ko kuma wani zancen imani ba, walakin ja'alnahu nuran, mun sanya Kur'ani da muka sauko maka ya zamanto mene? Haske ne, nahdi bihi man nasha. Sai Allah ya ce mukan shiryar da wanda ni Allah nike so, yani wanda muke so, min ibadina, daga cikin bayinmu. Sa'an nan Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryar da mutanen da suka bi ka zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai muka fahimci mutum lokacin da yake roƙon Ubangijinsa ya azurtar da shi da shiriya, ma'ana yana son ya'ani ya san menene gaskiya da kuma ƙarya, kuma ya san manufar Allah da kuma ainihin shiriya wacce take na dace zuwa ga imani da tauhidi da kuma tuba da ainihin lazimtan hanya mafi dace. Saboda haka ne ya kamata mu fahimta akwai mutane da dama sun san abin da addini aka zo da shi, abin da Allah ce game da addini, kuma ƙarancin abin da za mu ce sun san cewa sallah dole ne mutum ya yi sallah, azumin Ramadan wajibi ne mutum ya yi azumin Ramadan. Sa'an nan kuma sun san cewa zina haramun ne, sun san cewa sata haramun ne da makamantansu, amma za ka ga mutane da dama sukan bar sallah suna aikata alfasha, kuma sun san hukuncinsa. Wannan ke nuna mana cewa sun san abin da idan sun yi zai kai su zuwa ga mene? Shiriya. Amma ba su samu shiriya wanda yake dace ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne nau'i na shiriya wanda Allah ya kore wa annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi yake ƙoƙarin ya ja ainihin kawunsa Abi Talib zuwa ga ainihin shiriya, zuwa ga addinin Musulunci, lokacin da yake dab da barin mutuwa, amma sai Allah bai shiryar da shi ba, ya mutu akan kafirci. Shine Allah yake gaya wa annabi kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, innaka la tahdi man ahbabt, lallai ka sani ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ka shiryar da wanda kai kake so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda Allah yake so, wa huwa a'lamu bil muhtadi. Allah shi ne mafi sanin ga wanda yake shiryayyu, saboda haka bil muhtadin, waɗanda suke shiryayyu. Abin da ake nufi shiriya na biyu a nan shine shiriya na zuci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar imani da Allah, tuba zuwa ga Allah, lazimtan hanyar Allah, hanya madaidaici, ta hanyar magana ne ko a aikace, practically, ko halayyar mutum. Wannan ba zai yiwu mutum ya same su ba sai dai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad, shiriyan da Allah ya ce annabi na shirya da mutane zuwa ga hanya madaidaici, ma'ana ya zo musu da Kur'ani, ya zo musu da sunna, kuma duk wanda ya bi wannan hanyar zai yi dace zuwa ga ainihin alkhairin duniya da lahira. Amma shiriya na zuci zuwa ga imani da abin da annabi ya zo da shi, aiki da mutum ya tsayu ga abin da annabi ya zo da shi, wannan aikin Allah ne shi kaɗai. Allah kaɗai ke wannan. Duk wanda kuma ya samu kansa yana kan yayi, yana tauhidinsa na nan daram, kuma yana kiyaye ibadu yadda ya kamata, yana kiyaye koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata, to wannan shine shiryayye. Shine addu'an da annabi yake yi, yake neman Allah ya ƙara tabbatar da shi. Mu ma mu yi koyi da shi, mu roki Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shiriya, ya shirye mu akan hanyar da ya dace. Saboda haka wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Bayan nan, ‘yan uwa masu albarka, daga cikin addu'an da annabi ya yi, annabi yake cewa ya roki Allah bayan shiriya, ya roƙe shi mene? Attuqa, shine tsoron Allah. Shine mene? Ya zamanto akwai wani abu a cikin zuciyarka wanda ke sa ka ka ainihin bi umarnin da Allah ya ce a bi, ka hannu, ka nisanci duk wani abin da Allah ya ce a bari. To babu shakka idan mutum ya ji shi yana da wannan a zuciyarsa, to babu shakka sunansa mai tsoron Allah. Kuma zancen tsoron Allah daraja-daraja ne, mataki-mataki ne. Mutane ba matsayinsu ɗaya ba a wajen jin tsoron Allah. Akwai waɗanda jin tsoron Allahnsu ya kai matuka, akwai na biye da su har zuwa ƙarshe. Saboda haka za ka ga wasu sukan kiyaye farilla, kuma bayan nan suna kiyaye nafilfili. To wannan alama ne na jin tsoron Allah. Bayan nan kuma akwai waɗanda ma suka ɗara su, waɗanda sukan bar abin da yake an halatta musu gudun kada ya shagalantar da su ga ainihin bautan Allah. Yani saboda haka kuma suna yawaita duk wani aikin lada, aikin alkhairi, za ka gansu kan gaba. Duk wani abin da aka ce saboda Allah, za ka gansu a wannan wuri, za ka same su a wannan wuri. Duk wani abin da zai ba su lada, zai ƙara musu ɗaukaka wurin Allah, ba sa cewa ai mu muna kiyaye sallah, ai ni gari kaza ina ba wani sadaka, ina alkhairi, saboda shi ga wani ya zo nema, ina da hali ba zan yi ba. Ba sa irin wannan magana, kamar abin da ke faruwa da yawancin mutane, musamman masu hali. Idan aka ce ga wani abu zance za a buɗe masallaci, ko za a taimaka ma marayu, ko za a yi wani aikin alkhairi, za ka ji sun ce ai muna yi, muna yi, saboda haka ai muna yi a wani waje, saboda haka mu yanzu wannan ba za mu yi ba. Wannan kuskure ne, kuma jahilci ne da rashin sani, kuma wannan rowa ne. Duk wanda ke da hali, yake da wadata, shi mu'mini baya ƙoshi da lada, baya ƙoshi da aikin alkhairi. To haka kuma mutanen da suke jin tsoron Allah, mu'minan ƙwarai wanda suka kai matuka, haka suke. Shi yasa ya kamata mu roki Allah mu kai wannan matsayin, mu yawaita roƙon Allah, mu yawaita addu'a. Abu na gaba daga cikin addu'an nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ambaci al'afaf. Abin da ake nufi da afaf shine mene? Mutum ya kame kansa, Ma'ana ya zamanto ya kare mutuncin kansa da dukkan wani abin da bai dace ba, wanda zai zidda masa kunya koko mutuncinsa koko darajarsa. To duk wanda ke da irin wannan kame mutunci da kame kai, to babu shakka yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ce musu suke da iffa, yani suke da al'afaf. Saboda haka kuma wannan matsayi ne a Musulunci, shi yasa Annabi yake yawaita karanta wannan addu'a, kuma ya kamata mu ma mu yi koyi da shi. Daga cikin ma'anar wannan kalmar shine a waye gari, yani duk wani wanda ke cin mutuncin mutane kuma yake yin duk wani abin da ya saba ma kame mutunci da kamun kai, to baya da al'afaf, baya da kamewa. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kare mutuncinsa, Allah zai kare shi, kuma duk wanda ya nemi wadata a wurin Allah, Allah zai wadatar da shi. Saboda haka a kame kai, mutum kada ya zidda mutuncinsa saboda wani abin duniya ko wani son rai, kada ya zidda ainihin kunyarsa ko kada ta zidda kunyarta ko ya zidda mutuncinsa. Saboda haka a kiyaye kuma a lura. Yana daga cikin ma'ani na al'afaf shine mene? Sitirtawa da kuma kiyayewa da jin kunya, da kuma mutum kada ya sanya kansa inda zai ja ma kansa zato, mummunan zato ko mummunan suna ko wani abu dai mara kyau. Bayan nan kuma mutum ba zai yiwu a ce mutum mai kamewa ba ne a waye gari yana bin diddigin mutane don ya gano kurakuransu, ya aibanta su, ya ci musu mutunci, kamar yadda yake faruwa a kan social media, yani a kan internet, WhatsApp da shauransu. Saboda haka wannan waɗanda suke irin wa'annan ba sa cikin wannan addu'an da Annabi ya ce, ma'ana mutane ne marasa mutunci. Saboda haka wanda ya san yana yi ya daina, wannan ba alkhairi ba ne, baya daga cikin kamala. Daga cikin addu'a wanda yake shine na ƙarshe, dama abubuwa ne guda huɗu. Na ƙarshe shine Annabi ya ambaci alghina, shine wadata. Ghina kuma abin da ake nufi da shi a nan shine ghinan nafs, wadata na zuci. Duk wanda Allah ya azurta shi da irin wannan, to tamkar an ba shi duniya ne ma baki ɗaya. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni a haka, wanda ya amanta a ainihin inda yake kuma ya waye gari yana cikin ƙoshin lafiya, yana da abin da zai ci na wannan yini, to tamkar an bashi ya mallaki duniya ne ma baki ɗaya. Kun ga a nan yana da abin da zai ci na yini ɗaya, ma'ana bai da abin da zai ci na gobe. Yawancinmu muna da abin da za mu ci na yau, gobe, sati, wani ma na da na shekara, wani ma shekara 10 yana da abin da zai ci. Amma sai uban kukan talauci, in an zo neman taimako a taimaka ma addini ba a yi, ba a ma tuna da Musulunci sai wani bala'i ya zo. Kuma in an tashi taimaka ba a yin abin da ya kamata. Saboda haka wa'annan sunansu faƙirai, talakawa a zuci, ko da a zahiri suna da ainihin wadata. ‘Yan uwa masu albarka, an tambayi ɗaya daga cikin almajirai, kamar yadda ɗaya daga cikin malumanmu ya ba mu labari kan cewa an tambayi ɗaya daga cikin almajirai, ya'ani ya halin mutanen ƙasarku? Sai yake cewa, ya'ani akwai alkhairi da yawa a hannunsu, amma akwai babban talauci a cikin zukatansu. Wannan kalmar kalma ce babba, abin lura ne. Saboda mene? Ya'ani idan mun lura, za ka ga mutum yana da wadata na arziki, amma akwai uban kukan talauci tare da shi. Baya fidda zakka na wannan arzikin ma, baya ba da sadaka, baya kyautata wa kansa, ballantana iyalansa ko dangi ko na kusa da shi. Shi kullum yana dubi ne ga waɗanda suka fi shi: ai wani ya fi ni arziki, ai wani ya mallaki kaza, ni ma ban mallaka ba. Kullum yana ga idan ya cire wani abu yayi abin da ya kamata, Dukiyarsa za su ragu. Shi yasa shi kullum cikin kukan talauci. Ire-irensu ne za ka ga wasunsu sun je aikin haji, kaga sun yi layi suna karɓan sadaka, ko aikin umra ka ga mai shi ga nan masha Allah, amma gashi an bi layi ana karɓan sabila. Kamar yadda muke gani, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, a Madina ne ko a Makka ne, a ko'ina. Kuma wannan ba ƙaramin ainihin asara ba ne. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, a fahimci wannan da kyau. Shi yasa Imamu Ali yake gaya mana cikin wani baiti nashi wanda yake cewa: "Ya'izzu ghaniyyun nafs, ya'izzu ghaniyyun nafs in qalla maluhu, wa yaghna ghaniyyul mal wa huwa dhalil." Ainihin wanda yake da wadatar zuci yana cikin izza lokacin da arzikinsa ya yi ƙaranci. Za ka ga lokacin yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, babu wani alamar damuwa tare da shi. Wa yaghna ghaniyul mal wa huwa dhalil. Kuma wanda yake shi arzikinsa arziki ne na kuɗi, ba wai na zuci ba, za ka gan shi yana da arziki amma ƙaskantacce, babu kwanciyar hankali, babu ƙana'a, babu wani natsuwa, kullum kukan babu, kullum yani hangen wasu daban, ya sa baya iya saman ma kansa lada a wurin Allah ta hanyar yin abin da Allah ce na dole, shine fidda zakka da kuma yawaita sadaka, kullum ne, duk sati ne, taimaka ma dangi da al'umma da shauransu. Saboda haka ɗaya daga cikin manya-manyan malumma wanda ake ce masa Muhammad al-Amin Shinqiti, wanda yake babban malami ne, yana da littafi na tafsiri ake ce mai Adwa'ul Bayan, ya gaya mana wani zance mai ban sha'awa. Yake cewa, na zo daga wani gari, ina tare da wani kanzi wanda ya'ani baka iya faɗin ainihin farashin wannan kanzi da nake da shi. Sai ya ce shine mene? Kana'a, shine wadatar zuci, shine mene? Mutum ya gamsu da ainihin arzikin da Allah ya masa, matsayin da Allah aje shi, ya gode ma Allah, ya kuma gamsu da irin baiwar da Allah ya mai, baya wani hange-hange, kalle-kalle, wani fassara-fassara, wasu abubuwa dai na rashin godiyan Allah da shauransu. Shine yake cewa yunwa za a iya magance yunwa ta hanyar wani ɗan guntun biredi ko yani ɓantale na biredi. Amma abin da ya kamata mu sani, abu mafi mahimmanci, mutum kada ya zidda mutuncinsa ta hanyar wai abin duniya. Saboda haka wa'annan ma'anoni da suke cikin wannan hadisi na shiriya da tsoron Allah da kuma kama mutuncin kai da kuma ainihin wadatan zuci, ya kamata mu san su da kyau kamar yadda muka fassara, mu kuma koyarwa iyalanmu da 'ya'yanmu da abokan arziki da muke tare da su. Wannan zai taimake mu na rayuwarmu na duniya da kuma lahira. Saboda haka a kiyaye wannan addu'a, addu'a ne mai mahimmancin gaske, kuma a yawaita wannan addu'a. Shine zan sake maimaitawa: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Barakallahu fikum. Zan tsaya nan. Inda muka yi daidai, Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗaya. Inda kuma na yi kuskure, Allah ya mun gafara, ya mana gafara baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina amsa gaisuwan uwa baki ɗaya. Barakallahu fikum.